Jama'a, assalamu alaikum. Sani Hamza Funtuwa daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan jaridar Legit TV Hausa ke muku fatan alkhairi da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na rahoto na musamman. A yau Juma'a ne fadar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta hannun ma'aikatar watsa labarai ta fitar da sanarwar dakatar da shafin Twitter daga yin aiki a Najeriya. Akan wannan za mu tattauna a yau. Kar ku manta ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu Legit TV Hausa tare da danna alamar ƙararrawa. Ku kasance tare da mu domin yi muku bayani dalla-dalla kan abin da ya shafi wannan dakatarwa da kuma abin da ya biyo bayanta, tare da matakin da 'yan Najeriya suka ɗauka da kuma musabbabin faruwar al'amarin, da kuma ɓangaren Facebook da shi ma ya aikata laifin da ake zargin ita kamfanin Twitter ya aikata. Sani Hamza Funtuwa ke cewa a sha kallo lafiya. Madalla. To, kamar yadda jaridar mu ta Legit NG ta wallafa, kun ji cewar gwamnatin Najeriya ta ce ta dakatar da dandalin sada zumunta na Twitter daga yin aiki a Najeriya, kamar yadda gwamnatin ta sanar a shafin ma'aikatar watsa labarai da al'adu na Twitter. Ministan sadarwa da al'adu Alhaji Lai Muhammad shine fitar da wannan sanarwar a ranar Juma'a a Abuja, yana mai cewa ana amfani da shafin Twitter ne a yanzu wurin aikata abubuwan da ka iya zama barazana ga haɗin kan Najeriya. Ministan ya kuma ce gwamnatin tarayya ta umarci hukumar kula da kafafen watsa labarai NBC ta fara aikin ba da lasisi ga dukkanin dandalin sada zumunta da ake amfani da shi a cikin ƙasar ta Najeriya. Legit NG Hausa ta rawaito muku cewa gwamnatin tarayya ta fara sa'in sada kamfanin sadarwa na Twitter din ne bayan goge wani sashi na rubutu da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya wallafa a shafin na Twitter, inda ya gargaɗi mambobin haramtacciyar ƙungiyar masu neman kafa ƙasar Biafra, wato IPOB, da su daina lalata kayan ƙasar. Da yake martani kan goge rubutun na Buhari a ranar Laraba, ministan labarai da al'adu ya ce bai san dalilin da ya sa shafin na Twitter ya goge rubutun na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba, alhalin bai goge rubutun da shugaban IPOB Nnamdi Kanu da masu goyon bayansa ke yi ba na tada zaune tsaye. To, bayan da ita gwamnatin tarayya ta bayar da wannan umarni na dakatar da dandalin na Twitter daga yin aiki a Najeriya, shafin na Twitter ya zo ya yi bayani tare da nuna damuwarsa kan wannan dakatarwar da ita gwamnatin tarayyar ta yi masa. Sarah Hart, wacce ta kasance ita ce mai kula da tsare-tsare na sadarwa a ɓangaren Turai da kuma tsakiya ta gabas da kuma Afirka, ta shaidawa jaridar The Cable cewar bincike na ci gaba da gudana a kamfanin na Twitter domin gano musabbabin wannan al'amari da kuma yadda za a shawo kan matsalar, domin kuwa a wajensu wannan dakatarwa da gwamnatin Najeriya ta yi abin damuwa ce, kuma ta sanya su a cikin damuwa matuƙa. A cikin wata sanarwa dai da aka fitar a ranar Juma'a, ita Sarah Hart ta bayyana cewa a yanzu haka suna kan gudanar da bincike, kuma za su bayar da rahoton binciken nasu ba tare da ɓata wani lokaci ba. Amma dai Twitter ta damu matuƙa kan wannan sanarwa ta gwamnatin tarayya da dakatar da ayyukanta a cikin ƙasar. A hannu ɗaya kuma, har yanzu dai 'yan Najeriya na ci gaba da amfani da wannan kafar sada zumunta na Twitter, inda ma har wasu 'yan Najeriya suka yi ƙirƙiro ta hanyar da za su iya samawa kansu mafita. Mutanen Najeriya sun zaɓi su riƙa amfani da abin da ake kira Virtual Private Networks, wanda aka fi sani da VPN, domin su samu damar amfani da kafar sada zumuntar na Twitter. Mutane da dama sun nuna ba su ji daɗin Matsayar da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ɗauka ba na hana aiki da dandalin sada zumuntar na zamanin ba. An tsakuro kaɗan daga cikin abubuwan da wasu ke faɗa a shafukan na Twitter. Wani yana cewa za ka iya yin Twitter idan kana so, idan kana amfani da VPN, gwamnati ba za ta iya yin komai ba. Yin amfani da kalmar a daina yin Twitter a Najeriya, haka yana nufin babu jami'in gwamnati da zai yi mana jawabi ta nan, kuma su kansu jami'an gwamnatin bai kamata a ga suna bibiyar dandalin ba, su ne suka yi rashi, in ji tsohon hadimin gwamnan jihar Kano Salisu Tanko Yakasai, wanda yake amfani da sunan Ɗawisu a shafin. To da wannan ne kuma 'yan Najeriya suka fara amfani da tsarin na VPN domin ganin sun yi mu'amala da wannan shafi na shi Twitter. A hannu ɗaya kuma, kafar sada zumunta ta Facebook ta cire tsokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a shafinta. Shugaban ƙasar a ranar Talata ne ya yi barazanar maganin masu kai farmaki ofishin hukumar zaɓe mai zaman kanta kamar yadda sojoji suka yi wa 'yan tawaye a yankin Basasa a yaƙin Basasa. Buhari, soja mai mukamin janar amma wanda ya ritaya, ya yi yaƙin basasa wanda ya lamushe rayuka sama da mutum miliyan 1 a Najeriya, kamar yadda jaridar Legit NG Hausa ta ruwaito muku. Da yawa daga cikin waɗanda ke rashin ɗa'a a yau yara ne da ba su san ɓarnar kadarori da rayukan da aka yi ba yayin yaƙin basasa. Mu da muka yi sama da watanni 30 a filin daga, muka ga yaƙin basasa, za mu yi muku magana a yaren da kuka fahimta, a cewar shugaban ƙasar kamar yadda wallafa a shafukan sada zumunta, wanda ya sa Twitter ta goge wani rubutu nashi, ita ma Facebook ta biyo bayan hakan. A ranar kuma Juma'ar ne rahoton da ma'abota Facebook ɗin suke kaiwa na yin korafi kan wannan jawabi na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tilasta shafin na Facebook cire wannan wallafar. Facebook kuma tana cewa, duba da dokokinmu na duniya, mun cire wallafar da shugaban ƙasa Buhari ya yi a shafinsa na Facebook bayan karya dokokinmu na hana tada tarzoma. Muna cire duk wata wallafa ta mutum ko ƙungiya da take take dokokin Facebook, a cewar kamfanin na Facebook. Har yanzu babu wani tabbacin cewar gwamnatin Najeriya za ta iya dakatar da shafin Facebook daga yin aiki a ƙasar kamar yadda ta yi wa Twitter a yau Juma'a ɗin. Koma dai menene, za mu ci gaba da bibiyar wannan al'amari. Duka daga kuma abin da muke ɗauke da shi a cikin shirin kenan daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum na nan gidan TV Legit TV Hausa. Sani Hamza Funtuwa da na gabatar nake cewa muni lafiya. Makar a manta a yi subscribing YouTube channel ɗinmu Legit TV Hausa tare da danna alamar ƙaraurawa domin samun sabbin shirye-shiryen da muke ɗorawa a kowane lokaci. Mun gode.